Mu kanmu mukan yi mamakin abin da Lamine Yamal yake yi a kowace rana. Tsohon shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona mai shirin lashe zaɓe Joan Laporta ya ce babu iyaka ga Lamine Yamal, kowace rana yana samun ƙarin ci gaba da ƙwarewa. Laporta ya bayyana Lamine Yamal a matsayin ɗaya daga cikin mafi kyawun 'yan baiwar ƙwallon ƙafa, kuma ɗan wasa ɗaya da a koda yaushe yake matsawa zuwa matakin manyan 'yan wasa. Laporta ya ƙara da cewa Lamine Yamal zai lashe kofuna da yawa a nan gaba. A nan kuma, a wani furuci da ya yi, koci Carlo Ancelotti ya bayyana cewa lokacin da na fara zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a matsayin koci, shugaban ƙungiyar Florentino Perez ya nuna min adadin kofuna guda tara na gasar cin kofin zakaran nahiyar Turai, amma ya ce da ni akwai babban matsala. Manufarmu da buƙatar mu shine mu lashe kofin gasar zakaran nahiyar Turai na 10. Daga bisani na gaya masa cewa babu matsala. Na zo nan ne domin kawo muku kofin zakaran nahiyar Turai na 10, in ji Carlo Ancelotti. Wani labari ya bayyana cewa wakilin ɗan wasa Sandro Tonali ya halarci filin wasa domin kallon wasan da aka fafata tsakanin Arsenal da Brighton. Arsenal a ƙarƙashin jagorancin darakta Bata tana shirye ta yi tayin neman siyan ɗan wasa Sandro Tonali, in ji Tuttosport. Arsenal kawo yanzu za ta iya gwabzawa da Manchester United akan neman ɗan wasan tsakiyar. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United na neman a biya ta euro miliyan 45 zuwa euro miliyan 50 domin ta amince ta tsayar da mai tsaron ragar ta Andre Onana har abada. Ƙungiyar Trabzonspor ta nuna sha'awarta akan golan ɗan ƙasar Kamaru, amma mataimakin shugaban ƙungiyar Ziyech Kapkas ya ce farashin Onana ya yi tsada da yawa saboda farashin nasa ya huce adadin kasafin kuɗin ƙungiyar, in ji jaridar Sport Witness. A wani furuci da ya yi, Donald Trump ya yi magana a lokacin ziyarar ƙungiyar Inter Miami zuwa White House. Trump ya ce, wannan mutumin Lionel Messi ya zo nan gasar MLS kuma ya yi nasara. Manyan 'yan wasa da yawa suna zuwa nan suna yin wasa lafiya lau amma ba sa cin nasara. Amma wannan mutumin Lionel Messi ya shigo gasar nan kuma ya yi nasara. Kuma kana da matsin lamba fiye da sauran 'yan wasa, ya gaya wa Messi, ka shigo nan duk da wannan matsin lambar da zaka fuskanta ko kuma kake fuskanta, ka yi matuƙar nasara a wannan gasar, in ji Trump zuwa ga Lionel Messi. An bayyana cewa ana sa ran ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund za ta gana da ɗan wasan bayanta Nico Schlotterbeck a tsakiyar watan Maris domin yanke shawara akan makomarsa. An bayyana cewa Dortmund tana da ƙarfin gwiwa cewa za ta iya riƙe ɗan wasan Schlotterbeck saboda ɗan wasan mai shekaru 26 a duniya ba shi da wasu zaɓuɓɓuka da yawa a halin yanzu, in ji jaridar Bild. Sai dai an bayyana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid tana matuƙar la'akari da neman ɗaukar ɗan wasan tsakiyar bayan.